الكريم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zan fara karanta tambayar wannan baiwa Allah wacce take cewa, malam, idan ranar girkinta ya zo sai mijinta ya kira kishiyarta a ɗakinta, sai ya yi mu'amala ta kwanciyar aure tare da ita. Hakanan ita ma idan ranar girkin kishiyar ya zo sai ya kira ta ɗakin kishiyar tata, ita ma yi wannan mu'amala ta kwanciyar auren. Haka ne yake yi kullum. Malam, menene hukuncin wannan?
To, wannan ɗabi'a ce wacce take ba ɗabi'ar ƙwarai ba, maguzanci ne da kuma ainihin wato rashin kunya ga Allah da kuma gatsali. Kuma bai kamata a aminta da wannan ba, bai kamata kuma a bari ba, kuma bai kamata a yi masa da'a ba. Da haka haram mijinki yake yi kuma ba daidai yake yi ba, kuma ya kamata a sanar da iyaye da magabata su ja masa kunne. Allah ya sa ba wani kafircin ya je ya ɗauko ba, wani tallan ta tsiya da wani tsafi ya je karɓo ba. Wallahu alam. Na'am.
Wannan kuma bayan sallama ya ce, shin ya halatta mutum ya tashi da azumin sittu Shawwal bayan an yi sallah da kwana ɗaya ko kuma sai bayan kwana 3?
Ya halatta, ana gamawa ya ɗora washe gari, ba laifi ba ne. Da yawa cikin magabata sun yi haka, wasu kuma sun ce a bari bayan kwana ukun a yi, duk wanda kai fihi sa. Na'am.
Wannan shi ma yake cewa idan mai sana'ar acaɓa ya ɗauki mutum ya kai shi wuraren saɓon Allah kamar mashaya ko kuma a wurin bautar wani Allah, to me hukuncinsa?
Ya aikata haram, ya taimaka wajen saɓon Allah da barna. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi ta'awun, taimakekeniyar juna akan yi wa Allah da'a da tsoron Allah. Kada ku taimaki junanku wajen saɓon Allah da zalunci. Duk wanda ya san wane gurin barna za shi, haramun ne ya goye shi ya kai shi. Duk direban da ya san in ya ɗauki wani ya kai shi guri zai kai shi mashaya ne, haramun ne ya ɗauke shi ya kai shi. Duk mai mashin da ya san in ya ɗauke ta gidan karuwanci zai kai ta, haramun ne. Amma in mutum bai sani ba, wannan kuma babu komai a kansa. Wallahu alam.
Wannan kuma take cewa idan mace tana al'ada, shin ya halatta ta ɗauki Alƙur'ani izu 60 ta riƙe shi ta karanta?
Abinda malamai suke cewa, wanda take al'ada ba za ta ɗauki ƙur'ani izu 60 ta riƙe ba. Haka wasu malamai suka faɗa, Allah musu rahama. To wasu malaman kuma sun sauƙaƙa suka ce idan ana gudun za ta manta ƙur'anin ko kuma ƙauracewa ƙur'anin a waɗannan kwanaki, to za ta iya ɗaukan wani juzu'i, wani ɓangare na ƙur'ani, ba duka complete ba. Za ta iya karanta aljuz minhu, wani ɓangare kenan ta karanta. To sai wasu malaman suka ce a'a, ai ita janabar tata ai ba a hannunta yake ba. Sannan kuma duk wanda ya ɗauki juzu'in ƙur'ani ya karanta, da aya ɗaya ta alƙur'ani da aya 1000 ko aya 100 ta alƙur'ani, duk sunansu maganar Allah. To in dai har an halatta mata ta ɗauki wasu surori ta karanta, surorin ma ai maganar Allah ne, duka ƙur'anin ma maganar Allah ne. Ina fata ana fahimta. Don haka idan har ta kai ta ɗauka ta karanta, to babu laifi, za ta iya yi. Wasu malamai sun ba da wannan fatawa, amma dai fatawar da aka saba ji kuma malamai suna cewa, suna ta faɗa mutane kar ta taɓa, sai dai wani ɓangare na alƙur'ani. Amma in an zurfafa bincike, wannan rasikuna fil ilmi da ɗaliban ilimi da suke bincike na karatu sosai a babi na ilimi da fidda hujjoji da dalilai, to a iya samun irin waɗannan maganganu. Wasu malamai sun faɗe su, Allah ya mana afuwa. Na'am.
Wannan tambayar ta biyu take cewa, malam, ana bin ta bashin azumi, shin ya halatta in ta tashi biya ta yi niyya ta haɗa da sittu Shawwal? Ma'ana ta biya azumi kuma ta yi sittu Shawwal, ya halatta ta yi haka ko kuma daban-daban za ta yi?
Wasu malaman sun faɗa cewa tun da shi azumin Ramadan na farilla ne, sittu Shawwal kuma na nafila ne, to tana iya haɗa niyya biyu, ta yi da niyyar rama Ramadan da kuma yin niyyar sitta Shawwal.
Ma'ana tana ramuwa kuma tana yin sitta Shawwal. Suka ce ai dama annabi cewa man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, wanda i Ramadan sannan ya biyar da sitta Shawwal, yayi azumi guda shida a Shawwal, kawai yayi azumi, a'a azumin farilla ne, a'a azumin bakance ne, a'a azumin kafara ne. Yanzu kamar wanda ya kaɗe wani a mota sai ya zo ya yi azumin gaba ɗaya, kaga shi ma ya yi sitta Shawwal a ciki, tunda ai a cikin Shawwal ɗin ya yi azumin gaba ɗaya. Wani da ya yi azumi na kafara shi ma duk kaga ya shiga. To wasu sun faɗa, wasu kuma suka ce a'a, kowace ibada mai zaman kanta ce, wancan ramuwa tana zaman kanta, wannan sitta Shawwal tana zaman kanta, ta fara yin ramuwa sai ta yi sitta Shawwal. Wasu kuma suka ce a'a, ai ita ramuwa tana da dama iya tsawon shekara ta yi ramuwa, an ba ta dama mai ramuwa tsawon shekara yana iya yi. To amma sitta Shawwal yana da ƙayyadadden lokaci, iya watan Shawwal ɗin ne. Don haka ta fara yin sitta Shawwal sai ta jinkirce ramuwa. Wasu kuma suka ce to yaya mutum ga na farilla a kansa bai yi ba zai je ya ɗauko na nafila? Kai da ana bin ka na farilla baka sauke ba kuma ka ɗauko na nafila kana yi. Haka wasu su kuma suka faɗa. Almuhim dai idan mutum ya yi sitta Shawwal sai ya zo ya ramuwa, ko kuma ya fara yin ramuwa ya sitta Shawwal, wannan duk ɗaya ne, shine abin da baya da ƙura a kan fatawar. Allah ganar da mu. Na'am.
To wannan tambayar kusan duk shekara muna samun ta.
To ai ka batta.
A yaran sabbin
Tunda shi shekara ana yi ba ka batta ba.
Sabbin balaga ne, kullum suna tambaya akan in sun yi mafarki azumin su ya yake.
Azumin su yana nan bai karye ba. Ba matsalar sabbin balaga ba, ka ce ba sa zuwa makaranta.
Na'am.
Yawa, su je makaranta, su je islamiyya.
To Allah ya saka alheri.
Na'am.
Kashi da suka wani dattijo da ke cewa yana da yaransa masu yawa, duka Allah ya jarrabe su da rashin lafiya, musamman biyu daga ma ko tashi ba sa iya yi. Akwai ɗaya ma wadda nama ya fito mata a gwiwa, don haka suna bara addu'a, da dai wanda suka turo da dama suna neman addu'o'i, malam a taimaka musu, Allah ya biya mana bukatunmu.
Inna lillahi. To, akwai saƙon da muke so mu isar kafin mu yi addu'a. Ina so yan uwa musamman matasa su saurare ni su jiya da kyau. Idan za ku iya tunawa, hukumar Najeriya ta sanar, ko in ce ma'aikatar 'yan sanda sun sanar cewa yanzu lokaci ne da ake yin screening na 'yan sanda. Har aka yi ta cece ku ce ya za a sa screening a lokacin Ramadan, ba a kyauta ba, ba a lura da addinin mutane ba. Irin dai abubuwan da ake ta yi mana a ƙasar nan na takale hanci da cin fuska da kuma rashin girmama addininmu. Duk wani abu idan za a zo a yi shi irin wannan mai wahala sai a zaɓi a ce a yi a Ramadan. Haka aka tsokane mu aka ce za a yi zaɓe a Ramadan. Malamai Allah musu albarka yawanci su ne suke ta magana wanda shi ma ya ji ya sani. Amma ina 'yan siyasanmu, ina sanatocinmu da muka zaɓa, ina 'yan majalisunmu, ina gwamnoninmu na arewa a matsayinsu na shugabanninmu mu ko musulmi? Don me za a zo a ɗauki wannan abu mai muhimmanci, ɗaukan ɗan sanda da sikirinin ɗan sanda, a tsunduma shi a cikin watan Ramadan? An yi ta magana, an yi ta magana, amma abin bai yi ba. Akwai ɗaiɗaiku da ba sai na faɗi sunansu ba, sun yi ƙoƙari. Kuma mun samu labari mun bincika, Allah ya musu albarka, Allah saka musu, wasu daga cikin shugabannin Police Commission ɗin. Alhakin abun yana daga ma'aikatar Police Commission. To amma an saka wannan screening ɗin yanzu haka ana yi kwana ɗaya biyu. Amma labarin da yake faruwa shine yaran musulmi ba sa fita, ba a zuwa. Abun labarin bai da daɗi. To muna so ku gane daman sun saka wannan ɗin ne don ku ƙi fitan, wasunku su zo su mamaye kujerun. Matasa kuna ganewa?
Tabbas.
Sun saka wannan abin ne, na farko dai akwai rena musulmi a ciki. Na biyu kuma akwai mummunar manufa ta yaya za a dankwafe musulmi a hana shi samun shiga cikin aikin ɗan sandan nan. Duk wanda ya bincika a duba duk inda ake screening ɗin a Najeriya musamman a arewa, Outcome ɗin musulmi is very poor. Inda akwai misalin mutum 6,000, misali na ce kamar 6,000, ana buƙatar 6,000, wallahi tallahi malam, sai ka ga wanda suka fito ba su fi mutum 20 ba ko mutum 10 ba. Amma waɗanda ta Allah ku fito, sai ku haƙuri tun da abin farkon ku ai za ku bari ne kujerun su ku da haka waɗanda ba wanda ake son su ake so su suke cika wurin dam, su ake taiwa. Ina yaro matashi musulmi yana gida, shi yana azumi bai zai fito ba. In training ɗin soja suka sa maka, fita ka je, in ba za ka iya ba ka sha azumin, bayan azumi karama, ya halatta. Kowa ya sani wannan screening ɗin akwai wahala, akwai matsaloli, akwai bin layi, akwai menene, akwai menene. Da haka muna kira ga yaranmu matasa musulmi, ku fito screening ɗin nan na 'yan sanda fa, kar ku zo ku yi mana ba daidai ba, ku mana barna. Ku fito fa, yanzu fa Najeriya zuwa ake a sa jiki a fita sosai. Abubuwan fa suna bayyana a fili fa. Kar ku zo damar da kuke da ita ta kubuce muku. Ku fita, ku yi haƙuri, ku fita, ku je da sunan Allah, Allah zai taimake ku. Amma dai outcome ɗin na yaranmu da suka cika fama-famai na neman 'yan sanda shi nake faɗa, screening ɗin da ake yi yanzu yaran ba sa fita fa. Yau kuma azumin nan kusan saura kwana 7, 8, duk za a yi ta wannan abun. In aka share sati ɗaya, sati 2 ana wannan abun, an yi nisa. Ba mamaki a ce za a maimaita, wataƙila a sa wasu sharuɗa ko kuma wasu masu ce tunda baka zo ba shikenan. Kuma abun duk wanda aka zo kan sunansa bai zo ba, an wuce shi. Sai an gama gaba ɗaya. Idan mutum 30,000 ne, in dai yau aka fara kiran sunanka, appointment ɗinka ya zo baka zo ba, to ba za ka zo ba sai mutane 30,000 ɗin nan sun yi. Ba mamaki kafin a iso a sake maimaita, abin da suke buƙata sun samu, sai a ce an rufe portal ɗin. Saƙo guda biyu ne. Don Allah 'yan siyasar mu, don Allah jagororinmu, don Allah ku rinka tuna mana da kimar mu da darajar mu da addinin mu a cikin abubuwan da gwamnati take sawa. Mu fa ba bare ba ne a Najeriya. Musulmi fa ya fi ƙarfin a takale masa hanci a Najeriya, wallahi. Ba abin da ba mu da shi. Ba yawa aka fi mu ba, ba ƙarfin dukiya aka fi mu ba, ba gwamnatin aka fi mu ba, ba komai aka fi mu ba. Kawai dai an fi mu son tada hankali da rigima. Mu zaman lafiya muke nema. Amma abin bai yi ba. Ko kuma yara, tunda an zo an yi abin nan ba a saurare ku ba, ba a ji kukan ku ba, sai ku yi haƙuri ku fito. Kar ku zauna a gida, ku fita. Ku bar duk aikin da kuke, ku je ku yi screening. Muna nan muna muku addu'a, Allah sa mu gan ku da yawa a cikin 'yan sanda, da yawa a cikin sojoji, da yawa a cikin jami'an tsaro.
Amin.
Wannan shine saƙon da nake so na isarwa 'yan uwana matasa, dan nima ina cikin ku, nima matashi ne. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.